A daren jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Sadd da ke ƙasar Saudiyya ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Cristiano Ronaldo a mataki na kyauta, bayan da kwantiraginsa dai ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan dai ya rattaba kwantiragin shekaru 2 ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United daga Juventus. Kana ɗan wasan dai yana da ragowar kwantiragin watanni 6 sannan Manchester United ta katse wannan kwantiragin nasa, inda ya zama dillalin kansa har ya tafi ya fafata gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo a jiya Al Sadd ta tabbatar da ɗaukansa ta bashi kwantiragin shekaru 2.5, inda ɗan wasan dai yanzu zai zama ɗan wasan da ya fi kowa ɗaukan albashi a harkar ƙwallon ƙafa a duniya a yanzu, inda zai dinga ɗaukan kuɗi euro miliyan 200 a duk shekara. Ɗan wasa Kylian Mbappe shine na biyu bayan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dai ya so ya ci gaba da zama a nahiyar Turai domin ya ci gaba da fafata gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, sai dai burin wannan ɗan wasa bai cika ba, inda ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Sadd a ƙarshe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cremo ta tabbatar da ɗaukan tsohon ɗan wasan Barcelona da Atletico Madrid har ma da Liverpool Luis Suarez. Luis Suarez dai da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr, shi ne ya rattaba sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Como da ke ƙasar Brazil. Ɗan wasan dai ya so ɗan wasa Lionel Messi da kuma ɗan wasa Sergio Busquets su biyo shi domin fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MLS da ke ƙasar America. Sai dai a ƙarshe ɗan wasan dai ya rattaba shekara 2 ma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Brazil. Ɗan wasa Enzo Fernandez ya fi karkata ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea fiye da sauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da suke zawarcin sa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Madrid har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain duka na zawarcin ɗan wasan Enzo Fernandez. Sai dai ɗan wasan dai, inji Fabrizio Romano, ya tabbatar da ya fi son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda Chelsea dai za ta biya wannan ɗan wasan duk albashin da yake buƙata. Ɗan wasan dai yanzu yarjejeniya ta rage da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica akan ɗaukan wannan ɗan wasa. A yanzu dai ɗan wasan ya amince ya ci gaba da kasancewa da Chelsea. Liverpool ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Cody Gakpo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV Eindhoven da ke ƙasar Holland. Ɗan wasan dai an jima ana cimma yarjejeniya tsakanin Chelsea, Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV ɗin. Sai dai a ƙarshe Liverpool ta yi musu shiga wuri inda ta ɗauki wannan ɗan wasa na gaba. Ɗan wasan dai ya rattaba kwantiragin shekaru 6 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ana sa rai ɗan wasan zai fara fafata wasan sa ne a mako mai kamawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin za ta fara fafata gasar Premier idan an shiga watan Janairu a gobe. Ɗan wasan zai ci gaba da fafata wasa. Bayan kashe kwantiragin ɗan wasan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Malaga da Real Madrid Isco Alarcon, ɗan wasan dai na lalubar sabuwar ƙungiyar da zai ringa fafata mata wasa. Wasu ma rahotanni daga ƙasar Sifaniya na nuni da ɗan wasan na dab da cimma yarjejeniya da wata ƙungiya da ke ƙasar Sifaniya take buga wato rukuni na biyu na gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, inda ɗan wasan yake son ya dinga fafata wasa mako bayan mako kafin ya ajiye takalminsa ga baki ɗaya ya ritaya daga harkar ƙwallon ƙafa bayan kwantiraginsa da ya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Matheus Cunha daga Atletico Madrid. Matheus Cunha dai ya zo ya rattaba kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers, inda ya zo a mataki na aro da yarjejeniya idan ɗan wasan ya yi musu to za su siye shi. Ana ganin ma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico ta Wolverhampton Wanderers za su yi duk mai yiwuwa wajen cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan na gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico. Ɗan wasan dai babban muradinsa shine fafata wasa mako bayan mako. Everton ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Anthony Elanga. Anthony Elanga dai baya samun dama musamman a ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Erik ten Hag sabo da ya karɓi Manchester United a farkon wannan shekara. Shi sa ɗan wasan yake son ya bar ƙungiyar domin fafata wasansa a wata ƙungiyar da zai ringa samun damar fafata wasa mako bayan mako. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton dai na sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa ko da a mataki na aro ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zuwa ƙarshen shekara. A makon da ya gabata ne aka cimma yarjejeniya tsakanin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax da kuma ɗan wasansu na baya ɗan asalin ƙasar Netherlands Daniel Blind. Daniel Blind dai tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne, inda aka sauke kwantiraginsa tsakanin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan da ya bar Manchester United a shekarar 2015 ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Tun yana ɗan ƙaramin yaro dai ya fara fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, kama har ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cefani wannan ɗan wasa. Daga baya ɗan wasan ya ƙara dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Ɗan wasan dai ya tabbatar da sauke kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax, inda ya zama dillalin kansa a halin yanzu.
Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama dai na zawarcinsa, musamman daga gasar La Liga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad dai na zawarcin wannan ɗan wasa na baya ɗan asalin ƙasar Netherlands domin ya zo ya ci gaba da bata gudunmawa ko da na tsawon shekaru 2 ne a ƙungiyar. Benfica dai ta yi watsi da tayin da Arsenal ta tura mata na ɗaukan ɗan wasanta na gaba Mykhailo Mudryk. Tun a farkon wannan kaka Arsenal ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukan ɗan wasan, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Shakhtar ta hana ɗaukan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal ɗaukan wannan ɗan wasa saboda kuɗin da ƙungiyar ta Arsenal ta tura ya yi wa ƙungiyar ta Shakhtar wato kaɗan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan tana so duk ƙungiyar da take son ɗaukan wannan ɗan wasa da ta biya kuɗi Euro miliyan 60 jimilla kana ta ɗauki wannan ɗan wasa na gaba mai shekaru 20. Arsenal dai ta ƙwallafa rai dai domin ɗaukan wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Ukraine na ƙungiyar. Bayan kammala ɗaukan ɗan wasa Cody Gakpo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi, ta mai da hankali wajen ɗaukan ɗan wasa Moises Caicedo ɗan asalin ƙasar Ecuador. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙarƙashin jagorancin Graham Potter ita ma dai na zawarcin wannan ɗan wasa na tsakiya. Ɗan wasan da ya taka muhimmiyar rawa duk da ba su fito daga rukuni na gasar cin kofin duniya da ƙasarsu ta Ecuador ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool dai na zawarcin wannan ɗan wasa, musamman ɗaya daga cikin 'yan wasannin da zai maye gurbin ɗan wasa Dean Henderson da kwantiragin. Erling Haaland ka iya kafa sababbin tarihika a gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. Ɗan wasan da a yanzu ya zura ƙwallaye guda 21 a gasar Firimiya ta wannan shekara. Ɗan wasan dai ƙwallo biyu ta rage ya kamo 'yan wasannin da suka fi kowanne zura ƙwallaye a gasar Firimiya ta ƙasar Ingila a kakar da ta gabata, inda ɗan wasa Mohamed Salah da kuma ɗan wasa Heung-min Son na ƙungiyar ta Tottenham su suka fi kowa zura ƙwallaye a kakar da ta gabata da ƙwallaye 23. Jimilla dai ɗan wasa Erling Haaland a yanzu ya samu nasarar zura ƙwallo guda 21 a wannan kaka, inda ƙwallo biyu ta rage ya kamo wannan tarihi. Ana ganin idan dai ɗan wasan ya ci gaba da jajircewa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ka iya kafa sababbin tarihikan da wasu 'yan wasannin a baya ma ba su kafa ba. Inda wasanni guda 15 a yanzu ɗan wasan ya fafata a wannan shekara na gasar Firimiya ta ƙasar Ingila, inda ya karya sabon tarihin babansa da ya samu nasarar zura ƙwallaye guda 19. Ɗan wasa Frenkie de Jong ya bayyana bai ji daɗin sauya shi da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya yi a yammacin yau ba da suka fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol da Barcelona, bayan zubar da maki da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ta yi guda biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Espanyol a yammacin yau da ci 1-1, inda ɗan wasan aka sauya shi a wannan wasa, duk da ɗan wasan dai ya fi kowane ɗan wasa ba da gudunmawa a matakin na tsakiya 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ana ganin akwai takun saƙa tsakanin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona da kuma ɗan wasan na tsakiya ɗan asalin ƙasar Netherlands Frenkie de Jong da yake son ƙungiyar. Newcastle na zawarcin ɗan wasa Jorginho da kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen wannan shekara. Newcastle dai ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har ma da Paris Saint-Germain akan zawarcin wannan ɗan wasa na tsakiya mai buga gurbin namba 4. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana duk mai yiwuwa domin shawo hankalin wannan ɗan wasa ya ƙara mata kwantiragi, saboda ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasannin da ta dogara da su domin ci gaba da taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa, musamman a wannan shekara domin N'Golo Kante ya samu rauni. Wasu da dama daga cikin magoya baya na ƙalubalantar hukumar La Liga da ta bar ɗan wasa Robert Lewandowski ya fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na yammacin yau da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol, duk da a dokar ƙwallon ƙafa idan dai aka ba wa ɗan wasa jan kati, wato red card, wasan da ya gabace shi na gaba ɗan wasa ba zai samu fafata wasan ba. Sai dai gasar mai La Liga dai sun ba wannan ɗan wasa hutun wasanni guda uku ne ba zai fafata ba, inda Barcelona ta ɗaukaka ƙara ta ce tana son a bi mata haƙƙinta akan wasanni ukun da aka sa, inda hukumar La Liga ta bawa wannan ɗan wasa ya fafata wasan Espanyol a yammacin yau. Sai dai ana sa rai dai wasan Atletico Madrid da za su fafata da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ba zai fafata wannan wasan ba. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Rio Ferdinand ya bayyana idan dai har shi ne ɗan wasa Harry Maguire ya kalli tafiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester a halin yanzu, to ba makawa zai lalubi ƙungiya ne domin ya ci gaba da fafata wasa. Rio Ferdinand dai ya bayyana wannan magana ne domin ya ja hankalin ɗan wasa Harry Maguire, domin yana ganin lokaci yayi da zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, saboda babu shi da wata gudunmawa da zai ci gaba da ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a halin yanzu, saboda 'yan wasanni irin su Raphael Varane da kuma ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Argentina Martinez sun fi ɗan wasan Harry Maguire ba da gudunmawa, musamman sa rai da Erik ten Hag ya da su. Duba da irin gudunmawar da ɗan wasa Martinelli ke ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, a yau ɗan wasan ya taimaka wa ƙungiyar wajen lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da ci 4-2.
Inda ɗan wasan a yammacin yau ma ya samu nasarar zura ƙwallo guda. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dai na dab da cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa akan sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana ganin idan dai har Arsenal ɗin ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa kamar yadda take yi a yanzu, to ba makawa ka iya lashe gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da take bin Arsenal ɗin ita ma yau ta yi kunnen doki 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Ana ganin dama idan dai har Arsenal ɗin ta ci gaba da jajircewa.